Bankin Duniya ya amince ba ƙasar Nijar tallafin kuɗaɗe masu tarin yawa. Shin wannan kuɗaɗe wace irin rawa za su takawa a cikin tattalin arzikin ƙasar Nijar? Wane irin ƙa'idodi za a bi domin amfani da wannan kuɗaɗe? Wane irin ƙaruwa matasa za su samu a cikin wannan tallafin kuɗi da za a ba ƙasar Nijar? Abin da yau shirin namu zai tattauna kenan, muna ɗauke da ƙarin bayani, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Kamar dai yadda kuka ji a farkon shirin, a yau za mu duba wani muhimmin labari da ya shafi tattalin arzikin ƙasar Nijar, inda World Bank, wato Bankin Duniya, ya sanar da zai bayar da tallafin kuɗi domin taimakawa ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa a ƙasar Nijar. A cikin wata sanarwa da bankin ya fitar a ranar 12 ga watan Maris shekara ta 2026, ya bayyana cewa ya amince da bayar da dala miliyan 250, wanda ya kai kusan biliyan 140 na kuɗin sefa, domin ƙarfafa tsarin hada-hadar kuɗi a ƙasar Nijar. Wannan tallafi an bayar da shi ne ta hannun cibiyar da ake kira da International Development Association, wacce take ƙarƙashin Bankin Duniya kuma ke tallafawa ƙasashe masu tasowa da kuɗaɗe domin bunƙasa tattalin arziki. A cewar Bankin Duniya, ɗaya daga cikin manyan matsalolin da ke fuskantar tattalin arzikin Nijar halin yanzu shine ƙarancin kuɗaɗen ruwa a bankuna da cibiyoyin ba da rance. Wannan matsalar tana sa bankuna da cibiyoyin hada-hadar kuɗi su kasa baiwa ƙananan matsakaitan 'yan kasuwa rance cikin sauƙi. Saboda haka, wannan sabon shiri na Bankin Duniya yana da burin ƙarfafa tsarin hada-hadar kuɗi tare da baiwa 'yan kasuwa damar samun rance domin su faɗaɗa ayyukansu. Masana tattalin arziki sun ce idan 'yan kasuwa sun samu damar samun rance cikin sauƙi, hakan zai taimaka wajen ƙara zuba jari a cikin kasuwanci, wanda daga ƙarshe zai ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar baki ɗaya. Kamfanoni 7,500 ne za su amfana bisa bayanan da aka fitar. Wannan shiri zai taimaka wa kamfanoni kusan 700,500 a faɗin ƙasar Nijar. Waɗannan kamfanoni sun haɗa da ƙananan kamfanoni, matsakaitan masana'antu, 'yan kasuwa masu tasowa. Bankin Duniya ya ce an tsara shirin ne ta yadda zai taimaka musamman ga kamfanoni da mata ke jagoranta. Masu lura da harkar tattalin arziki sun bayyana cewa tallafawa kasuwancin mata yana da muhimmanci sosai, domin mata suna taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa. Samar da ayyukan yi: ɗaya daga cikin manyan manufofin wannan tallafi shine samar da ayyukan yi ga al'ummar Nijar. Rahoton Bankin Duniya ya nuna cewa wannan shiri na iya taimakawa wajen samar da sababbin ayyukan yi ko kuma kare wasu ayyukan yi da ke cikin haɗarin ɓacewa. Ana sa ran shirin zai taimaka wajen ƙirƙira ko kuma kare kusan ayyuka 580 a faɗin ƙasar Nijar. Masana sun ce wannan na da matuƙar muhimmanci, musamman a lokacin da matasa da dama ke fuskantar matsalar rashin aikin yi. Matsalar da bankunan Nijar ke fuskanta. Bankin Duniya ya bayyana cewa ɓangaren banki a Nijar na fuskantar wasu ƙalubale. Daga cikin manyan matsalolin da aka ambata akwai ƙarancin kuɗaɗen ruwa wasu bankuna, matsalolin cibiyoyin ba da rance ƙanana, wahalar samun rance ga 'yan kasuwa. Waɗannan matsaloli sun hana ƙanana da matsakaitan kamfanoni samun jari domin bunƙasa kasuwancinsu. Saboda haka, sabon shirin yana da burin ƙarfafa amincewa da tsarin hada-hadar kuɗi a cikin ƙasar ta Nijar. Wakilin Bankin Duniya a Nijar, Johan Mistian, ya bayyana cewa wannan shiri zai taimaka wajen dawo da ƙwarin gwiwa a ɓangaren kasuwanci. A cikin bayanansa, wannan shiri yana da burin dawo da amincewa da tsarin hada-hadar kuɗi tare da samar da sababbin damammaki ga 'yan kasuwan Nijar. Ya ƙara da cewa idan aka samu ƙaruwar jari a kasuwanci, hakan zai taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar baki ɗaya. Abin da ake sa ran zai faru nan gaba: masu nazarin tattalin arziki suna ganin cewa idan aka aiwatar da wannan shiri yadda ya kamata, zai iya kawo manyan sauye-sauye a ɓangaren kasuwanci.
Ana sa ran zai taimaka wajen bunƙasa ƙananan kamfanoni, ƙara yawan kasuwanci a cikin ƙasa baki ɗaya, samar da ayyukan yi ga matasa da kuma ƙarfafa tattalin arzikin Nijar. Haka kuma wannan tallafi na iya ƙara jawo hankalin masu zuba jari daga ƙasashen waje. A taƙaice dai, tallafin dala miliyan 250 da Bankin Duniya ya bayar ga Nijar na daga cikin manyan shirye-shiryen tallafawa tattalin arziki a cikin 'yan shekarun nan. Idan aka aiwatar da shirin yadda ya kamata, zai taimaka wajen ƙarfafa ƙanana da masana'antun kasuwanci a ƙasar Nijar da kuma ƙananan bankuna. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba ƙasarmu zaman lafiya tare da ci gaba mai ɗorewa. Kar ku manta, idan kun ji daɗin bidiyon nan, ku danna wa bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana ra'ayinku, sannan ku yi mana partage. Mun gode, sai kuma wani lokaci.